Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu ta Nana. Wa za ya mai da halin Ɗan Fodiyo in ba Sir Ahmadu Bello ba ne ba? Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu ta Nana. Wa za ya mai da halin Ɗan Fodiyo in ba Sir Ahmadu Bello ba ne ba?
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Me Muke Ciki. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, inda mukan ɗauko wani batu mai mahimmanci ga rayuwar al'umma, mu kuma gayyato masana ko masu ruwa da tsaki a batun don yin tsokaci a kai. A wani ɓangare na ci gaba da aikace-aikacen wannan tasha na ilmantarwa da faɗakarwa game da ababen da kan je su komo a matakin jiha, ƙasa da ma duniya baki ɗaya. To yau Allah cikin ikonsa shirin na karɓar baƙuncin mataimakin shugaban jami'ar tarayya da ke nan Gusau, wato Federal University Gusau, Vice Chancellor, Farfesa Mu'azu Abubakar Gusau. Ranka ya daɗe, muna maka barka da zuwa. Da shi ne yau za mu tattauna a cikin wannan shiri na Me Muke Ciki. Farfesa Mu'azu Abubakar Gusau dai kusan yanzu a iya cewa ya cika shekara ɗaya cur yana jagorancin wannan jami'a. Wannan ya sa muka ga ya dace mu gayyato shi a wannan zaure don mu ji inda aka fito, inda ake da kuma inda aka dosa game da tafiyar da wannan muhimmiyar makaranta. To kamar yadda shirin ya al'adanta dai, idan muka yi matashiya za mu buɗe layi don ba ku dama ku kira waya, ku yi tambayoyi ko ba da gudunmawa kan wannan batu da za mu yi tsokaci a kai. Da fatar za ku ƙara sautin akwatunan talabijin ɗinku, ku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da kuma ganin irin yadda shirin na wannan mako zai kaya, wanda ni Jamil Ibrahim Gusau zan jagoranta. Ranka ya daɗe, bari mu yaye labulen wannan tattaunawa tamu. Kamar yadda na yi tsokaci, a cikin irin wannan wata na Fabrairu ne ka karɓi ragamar jagorancin wannan jami'a, yanzu shekara ɗaya cur. Zan so ka fara da yi ma masu kallon mu bayani game da shin ya ka karɓi wannan jami'a.
To, masu kallon mu da hukumar gidan talabijin ta Gusau da jama'ar jihar Zamfara, assalamu alaikum. Jami'ar Tarayya ta Gusau, Federal University Gusau. A halin da na zo na isko wannan jami'a tana cikin wani hali wanda kusan duk wanda za ka taro ya san halin da ake ciki. Jami'a ce wadda an assasa ta, kuma aka assasa ta bisa ga turba wadda ba a bin ƙa'idodi na abun da shi ne jami'a. Don ita jami'a tana da wasu ƙa'idodi waɗanda su ne ke tahiyar da ita a matsayinta na jami'a. To sai ya kasance tun daga ɗaukan ma'aikata, ɗaukan malamai, yadda ma an ka yi taswirar jami'a ita kanta, da yanayin wuraren karatun da na isko, wuraren bincike, azuzuwa, da su kansu malaman ofisoshinsu inda suke zaune, in ka je ka gani abun ban takaici. Saboda ya kamata a ce idan za a assasa jami'a, a yi mata abun da ita mai kula da harkokin jami'a, wadda muka ce ma NUC, Ya kasance an assasa wasu abubuwa waɗanda su ne ƙanana abun da muke ce ma abubuwan da ya kamata ya kasance suna ƙasa kan da jami'a ta fara.
NUC. Basics kenan.
Eh, basic. To amma mafi yawanci sai ka ga an zo an assasa jami'a an batta ya danganta da waɗanda an ka sa shugabanni.
Idan jami'a ta yi sa'a ta samu shugabanni na ƙwarai, sai ka ga kusan komi abubuwa yana tafiya. Amma in jami'a ba ta yi sa'a ba, Aka yi rashin sa'a, to sai ka ga cewa abubuwa nan gashi can ya ɓalle, can yana zubar da ruwa, can kaza, ka dai rasa ma cewa ina ne za ka taro kan da wannan jami'a ta
Rashin sa'a. Masu kallo za su ce, to ya kai ina ka fara?
To, Duk wanda zai ko kuma duk wanda ke da kishi, har dai a ce mutanen ƙasar Zamfara, don mutanen ƙasar Zamfara su suka yi wannan yaƙi na cewa a ba su wannan Jami'a.
jami'a.
Kuma kowa gwargwado ya sa hannun shi wurin wannan. To duk wanda ya zo da kyakkyawan niyya na cewa yana son ya ga jami'an nan ta rayu, to fa sai ya tashi tsaye ya yi abin da ya kamata. Abin da ya kamata kuma shine da naka da wanda ba naka ba, duk sai ka aza su bisa ga turba, kuma ya kasance turban nan ka ce dole ita za a bi.
Ko suna so ko ba su.
Ko ana so ko ba a so, shi ɗaya ne mafita gare mu. Saboda jami'ar ga ita ɗaya ce a jami'a mai rai A jihar Zamfara.
a jihar Zamfara.
To ka ku ga idan mun ka batta ta lalace, to al'ummarmu ita za ta yi hasara ga wannan turba. To da ni zo ni isko wannan, ni kewaya, na zo da nawa ƙuduri, abin da muke ce ma vision mission. Da Hausa ban san abin da zan ce maka shi ba.
Ƙudurora dai da manufa.
Yawwa, To na zo da cewa ina da ƙudurin ga abubuwan da zan yi, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. To amma da na shiga cikin jami'an nan, na kewaya, na duba, na gani, ai jin ni kamar in koma ta Sokoto, don kila ya hi man sauƙi.
Inda ka hito.
Ya hi man sauƙi kawai in koma ta shugabanci ne a ɗauki wani a bashi. To amma sai na koma ina tunanin, shin in ni yi haka nan, su al'ummar Zamfara yaushe za su samu wannan
Wa zai zo ya aiki? Nasu ya zo ya aikin.
Nasu ya zo ya kasance ya yi wannan aiki? So sai ni ga wannan ba ta yiwuwa. Sai ni ce to dole dai yanzu in tara a kai, in jawo duk wanda zai iya taimakawa, mu zo a sa hannu, da ana so da ba a so, dole jami'an nan ta rayu. To akan wannan manufa na fara aza jami'an nan. Farko na zo na duba azuzuwa, na ga yadda suke, na ga malamai zaune yadda suke, na ga cewa abubuwan nan duk dole sai mun caccanza su. So ta wannan tafarki mun ka fara. Dole ya kasance ko da na zo na isko harkar sashen kimiyya, wanda kusan kowa abin da yake ƙuduri kenan, ya ce ai ɗa ne yana karatu sashe na wani fannin kimiyya. To duka fannin kimiyyan nan kashi 90 ɗin program ɗin da aka gare su duk ba wanda adda accreditation.
Ba a tantance su ba.
Ba a tantance su ba. An bar shi kan matsayin yana farko gwadon abun nan interim.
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 Na gwaji dai.
Na gwaji. Na gwaji.
Kafin a kimtsa.
To idan yana na gwaji, in an ka dawo an ka sake bincika ya koma na gwaji, za a rufe wurin. To sai mun ka shiga dukanmu, kowa, malamai da ma'aikata, kowa ya ba da nashi taimako, wanda kowa na nuna masa cewa dole abubuwan nan mu yi su, kuma za mu yi ne ba wai ni don a yi don ni kaina ba, Don kawai ƙasarmu.
Don kishi.
Don duk wanda ka son ƙasarmu ta ci gaba, to jami'an nan, rayuwar jami'an nan shi ne ya kamata mu sa a ƙudurinmu. To sai ya kasance mun ka fara turba wadda ita ce za ta samu ya kasance mun bi dakkan dakkan, ya kasance mun samu wannan cewa waɗannan program kwasa-kwasan sun Samu amincewa cewa su ci gaba.
Kwasa-kwasan sun samu tantancewa.
To mun kai ta iyakan mu gyara wuraren bincike, mu nemo malaman da za su taimaka muna, mu kuma domin hatta da ɗaukan malamai an hana mu, tunda jami'a ce wadda kana maganar jami'a da ke da farfesa guda nawa, ƙidayyu ne ga hannu kana iya ƙidaya su, ba su wuce farfesa guda biyar.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. To an yi ba mai son zuwa Zamfara, hatta da ɗan Zamfara bai son zuwa ya zo Zamfara ya taimaka.
Bare na wata jiha ce.
Bare ka jawo na wata jiha.
In ka ce ɗan Zamfara ya zo, sai ya ce maka, "Eh, kana da gidan bashi?" Ban da gida. Ko kuma ina zai zauna? Ga harkar rashin tsaro. Amma dai da ikon Allah mun kai ta yi haka nan, mu gyara nan, mu tayar da nan, mun ka zo hatta da su ma'aikata mun isko su cushe. Za ka ga akwai abin da muke ce ma level level ne, akwai professors, akwai reader, akwai senior lecturer, akwai abin da muke ce ma others, shine lecturer 1, lecturer 2. To waɗanda na yawa su ne abin da muke ce ma others. Others ɗin nan su ne babban matsala, saboda su sun ka yawa. Sannan wanga abun ba za ka ci shi ba sai kana da su waɗannan manyan, don su manyan su ka koyar da cewa ga abubuwan da za a yi. To jami'ar da ba ta da su sai a yaya?
Ƙalubale ne babba.
Sai an nemo, sai mun abin da muke ce ma visiting, sai mun nemo waɗanda ka visiting. Za ka ga masu kawo ziyara daga ABU, daga Sokoto, daga BUK, duk dai mu jawo wasunsu ko biyan su ba a yi, amma saboda kishi don ɗai jami'ar ta rayu, za ka ga cewa sun zo suna taimaka mana. To duka yana ɗaya daga cikin abubuwan da mun ka assasa. Sannan su kansu malamai ko kuma ma'aikata, wasunsu an ɗauke su an aza su ba bisa turbar da ya kamata Suna akanta.
a ce suna akanta ba.
Tunda za ka zo ka isko wani an ɗauke shi, wannan kujerar da aka bashi bai cancanta a bashi ba, saboda kawai galihu ce an kai mai, an aza shi bisa wurin. To mun ka ce to duk waɗannan abubuwan sai da mun ka gyara, kuma gwargwado, ba wai bisa ga sani ba, a'a, ƙa'idan nan dai mun ka mun ka bi, mun ka tantance, mun ka gyaggyara abubuwa don ɗai jami'an nan ta rayu.
ba sani ba sabo, To yanzu su waɗannan kwasa-kwasai da ka ce ka isko kimanin kashi 90 daga cikin 100
na science ba, na harkar kimiyya, ƙwarai.
Yanzu me ake ciki?
To a halin yanzu dai mun karɓi baƙinmu na NUC.
Hukumar kula da
Hukumar kula da jami'o'i. Sun zo sun yi nasu dube-dube, don abu ne za a ce za a zo a bincika a gani shin abubuwan da ka kai kana yin su kan ƙa'ida. To sun zo sun bincika, kuma bisa ga abubuwan da mun ka assasa, muna fatan za mu samu kyakkyawan sakamako. Saboda kowa ya gwargwado, daga wanda ba malami ba har waɗanda an malamai, kowa gwargwado ya ba da nashi taimako. Sannan muna kyakkyawan cewa za mu samu kyakkyawan sakamako. Shi wannan shi ɗaya abin da zan ce ma, don ban ce maka ga sakamakon. Don ni kaina ban san shi ba. Amma dai ana iya gani.
Ana dai kyautata zato.
Yawwa, muna kyautata zaton cewa nan zuwa kila wata guda hakan ga za su baka mu sakamako, kuma wannan sakamakon shi zai sa mu kasance mun samu ƙwarin gwiwa na ci gaba da al'amuran da muka yi.
Masha Allah. Ko da ka karɓi jagoranci wannan jami'a, akwai aikace-aikace da ka gudana a zahiri, musamman ɓangaren gine-gine ta ɓangarora daban-daban. Ya zuwa yanzu shekara ga guda da ka yi, me ake ciki ɓangaren waɗannan gine-gine?
To, gine-gine suna nan barkatai, in ma naku na Hausa. Amma wasu sun kai matsaya da ya kamata a ce an gama su, ko da na shigo ya kamata a ce an gama su, ba a gama ba. Kuma abin takaici, waɗanda an ka ba ayyukan nan wasu duk 'yan gida ne. To, ɗan gida bai taimaka ma ƙasa tai ba, to ya za a yi? Ayyuka ne an zo an assasa su, wasu tun tashin farko sun samu matsaloli. To matsalolin nan da sun ka samu, abin da ya kamata ni in ci gaba da in zo in ja layi, in ci gaba. Kuma abin da ni kenan. Akwai waɗanda, akwai 'yan gida waɗanda na kira, waɗanda su kan sun taimaka. Don na san akwai wani ɗan gida wanda ya zo, na ce mai ina roƙo ne saboda Allah, na san babu kuɗi, ginin can da ya kai yawa Allah ya gama man shi, don zan yi amfani da shi wurin taimaka ma sashen kimiyya Don su koma wannan wuri. Kuma ya man alkawali, kuma ya yi. Amma akwai wasu, yau ya kamata a ce wata 36 an gama ginin nan, ginin nan yana nan foundation.
Yanzu haka.
Yanzu hakan ga yana nan foundation level.
To ina matsalar take? Ba kuɗi ne ko ko?
Matsala ba matsalar ba kuɗi ba ne. Ɗan kwangilan da an ka ba. Ɗan kwangila an ba su tun tashin farko sun samu matsala bisa ga yadda an ka assasa abubuwan, ba a assasa su ta tafarki na haƙiƙanin hanyar gaskiya ba. So su kansu sun shiga cikin wahala, sannan kuma aikin shi ma ya shiga cikin wahala. Saboda haka nan mu kuma ayyukanmu da za mu yi na ci gaba ba za mu ci gaba da su ba sai an gama waɗannan. Yanzu misali, ko da na zo na isko akwai ita hukumar taimaka ma jami'o'i wurin waɗannan harkar gine-gine da TETFund. Ta ba da kuɗi sosai na a yi ayyuka, amma wasu ayyukan ba a yi su ba. Wasu ayyukan ma mun rasa su. Kamar akwai abin da muke ce ma zonal intervention. Mun rasa zonal intervention na shekara 3 saboda ɗai jami'a ta kasa yin abin da ya kamata.
Tunda kila akwai ƙa'idojin da
Akwai ƙa'idodin da an ka sa, dole sai ka yi waɗannan ƙa'idodin sannan za ka samu waɗannan abubuwa. An ka rasa su. Wannan shi daban ne, zonal intervention muka ce mai. Amma da ni shigo na samu zonal intervention na 2020, wanda shi yanzu wannan mun kai shi kusan an gama aiki ne fiye da 75%, kashi 75. Sannan akwai na 2021 wanda shi kuma yanzu muna gab da ba da kwangilolin waɗannan ga wanda an ka ba kwangila ya je ya kawo mana kayan nan. To idan jami'a ta yi abubuwan da ya kamata, na isko aiki na 2017, na isko aiki na 2018, 20 na, ok, to, shekara 2018 da 17 da 18 da 19, na isko su an haɗe su wuri guda, saboda haka aiki ya ƙi tafiya.
2017.
Sannan ga ƙa'idar aikin sai an gama su, sannan zan yin na 2020, in yi na 2021. To yanzu an riƙe man 2020, 2021 an hana man, ba zan yi su ba sai an gama waɗancan.
To ina mafita wannan turka-turka?
To mafita guda ce, shi dai ɗan kwangilan ya saɓa, su ma jami'a sun saɓa. To a samu maslaha, a samu mafita. Mafita ita ce bai iyawa, to shi kenan mu anshe kwangilolinmu mu ba wasu waɗanda za su iya zuwa su gama mana ayyukanmu. In sun ka gama sun ka kai wani matsayi, to yana yiwuwa a sako muna na waɗannan zangon su kuma, so that sai mu ci gaba da abubuwan. Amma in ba haka nan mun kai ba, ba yadda za a yi mu ci gaba da waɗannan ayyuka. Amma akwai ayyuka waɗanda su ne na muhimmanci ni a ganina a rayuwar jami'a. Akwai gehen abin da muke ce ma Senate building. Shi ne wurin da
Wurin mazaunin dai
mazaunin mulki kenan.
Na mulki,
To wannan ginin shi yana da muhimmanci ƙwarai ga jami'a. Kuma ɗan kwangilan nan shi kan mun zauna da shi, mun fahimci juna, kuma yana nan yana aikin nan bai tsaya ba. Haka akwai library, ɗakin karatu. Shi ma masu yin ɗakin karatun nan mun fahimci juna da su, kuma sun yi alkawali, kuma muna nan mu ma bisa ga wannan alkawali mu ma za mu ɗore mu ga cewa an gama waɗannan mun samu nasara. Ranar da duk an ka gama waɗanga ginunnuka guda biyu, to jami'an nan ta zo ta tsaya da ƙafafunta. Domin duk jami'ar da ta kasance ba ta da waɗannan, to tana da wani naƙasu.
Da saura.
To, ƙwarai. To, amma waɗannan su suna nan, in duk ginin da a jami'an nan yanzu zai tsaya, ni ce waɗanga su ci gaba, to ni sai in ce alhamdulillahi.
Waɗannan su ci gaba akan
Don ina ganin a tafarkin rayuwar jami'a waɗannan su ne ke da muhimmanci.
Masha Allah. Mai girma VC, lokacin da ka karɓi ragamar jagoranci wannan jami'a ina wurin. A cikin jawabin da wadda ta wakilci wanda ka gada Ta gabatar ta yi bayanin cewa akwai abin da a Turanci ake ce ma 5-year strategic development plan da suka tsara, wanda suna kira ma gare ka da ka ci gaba da wannan tsari, wato wani tsari ne na ci gaban jami'at mai ɗan dogon zango na shekara 5. Shin ina aka kwana ga wannan? Kana kan shi koko ka yi naka?
To, shi abin da ake ce ma strategic plan kamar tsari ne na zango na shekara 5. To, ko da na isko shi, ai wagga shekarar da na isko, shekarar zai cika shekara 5.
To, ashe an ma gama aiwatar.
To kuma ba shi ba, an yi kam, amma idan ka kira waɗanda an masana, saboda ni Allah ya bani wani ilimi na gehe na daban wanda ba sashe na ba ne, amma wannan fannin Allah ya sa da rayuwa ta zama na Sokoto, Usmanu Dan Fodiyo University, muna ɗaya daga cikin waɗanda mun ka fara yi masu strategic plan. Bayan mu mun yi, don an daɗe an ba su a yi, an ka kasa yi, amma mu da an ka ba mu lokacin mu mun ka fara yi, mun ka yi, jami'a ta yi amfani da shi shekara 5. Da aka zo wata shekara, abin da ake so ga strategic plan, yau in ka yi shi, ok, wagga shekarar ta yi ba ka yi komi ba, to so aka yi ka haura shi, ka yi roll over. Ban san abin da
Maimakon a ce an shiga ta biyu, ta biyu ɗin ta dawo ta ɗaya.
Eh, kamar za ka haura shi ne, kamar ya yi roll over, sai kamar ka ci gaba.
Ka ci gaba.
Eh, da bakin inda an ka tsaya sai ka ɗora. To amma shi matsalar na FUG da an ka yi, sun yi shi kan abin da muke ce ma generic. Ba a dubi yanayin ƙasanmu ba, yanayin halin da muke ciki, ya kasance an sa abubuwa waɗanda su ne za su tafi daidai al'umma, daidai tafiya Tsarin wurin.
tsari.
To ni wannan naƙasun mun gani kuma mun ce za mu zo a gyara. To dama dai haka ya gada. Shi in ka isko shi, ko dai ka ci gaba ko kuma ka sa a yi review.
A yi bita.
Eh, a yi bita, sai a haura, sai a ci gaba. To muna nan, yana ɗaya daga cikin abun da zan sake yi. Yana ɗaya na biyun shi shine taswirar jami'ar, abin da ake ce ma master plan. Jami'a kawai aje ɗaya take cikin gona, ba wanda ya damu da mu. Muna cikin daji. In ka ga dama ka aza gini guda nan, ka aza gini guda nan, ka aza guda can. An assasa ta ba bisa abin da muke ce ma master plan ba. Su masu aikin gini ko kuma masu taswira, 'yan town planners, sun san abin da nake nufi. Ya kamata yau a ce za a yi Faculty of Education. Me ake ce ma faculty? Faculty of Education. In aka ce Faculty of Education yau, ya Tsangayar education ya kamata a ce ga wurinta nan, wurin nan nata bai canzawa.
Tsangaya kenan. Yana nan.
Yana nan.
Ko an yi ta ga lokacin ko ba a yi Ƙwarai, nata ne.
ko ba a yi ba. To jami'a Federal University Gusau zaune kawai ake. Iyaka dai za a ce ma nan academic ko can administrative, can business area. Haka take, haka an ka yi ta. So shi ma wannan sai mun duba shi. Duk yana ɗaya daga cikin abubuwan da shigowa ta yanzu shi zai sa mu ɗan dudduba abubuwan da muka yi, nima in ba da nawa contribution.
Kowa ya bayar.
Kowa ya zo ya taimaka ya bayar, in ya so mu gani mu ci gaba.
Masha Allah. Duk da irin wannan yanayi da ka tarar da wannan jami'a, akwai yunƙuri da yanzu haka ake yi na ganin ƙila an kafa tsangaya zance ta koyon aikin likita, wanda ƙila hakan bai rasa nasaba da ƙudurin da yanzu haka yake gaban majalisar ƙasa na mai da cibiyar kula da lafiya ta tarayya da ke nan Gusau zuwa asibitin koyarwa. Shin ya jagorancin ka ya ji da wannan?
To, tsangayar me kace? Tsangayar
koyon aikin likitanci.
Koyon aikin likitanci.
Na.
To ai, to, wagga dai ni na kawo ta.
Tsangayar koyon aikin likitanci yana ɗaya daga cikin ƙudurori na, na cewa kan da in gama nawa wa'adi ya kasance mun kafa wannan tsangayar.
wa'adi,
Amma akwai aiki ja. In ji. Akwai aiki ja. Menene aikin nan? Ko da na zo jami'an nan, ya kamata a ce ta fara tsangaya, tsangaya kuka ce ko? Tsangaya ta haɗa magunguna.
Pharmacy kenan.
Pharmacy. Tsangaya ta harkar noma, agriculture. Tsangaya ta ƙere-ƙere, engineering. Amma har yanzu maganar da nake ma waɗanga suna nan mun kasa. Saboda waɗannan ginunnukan da na ce maka suna nan at foundation level, ƙasa, to su a wurin da za a yi Waɗannan To ina ya za ka ce a tai a fara?
waɗannan. tsangayoyin.
Kaga baya yiwuwa. To amma ita jami'a tana tahiya da abin da muke ce ma kaman phase phase.
Mataki mataki.
Mataki mataki. To jami'ar ta gama matakinta na farko, ta shiga mataki na biyu. To mataki na uku, mataki na biyu ba ta yi abin da ya kamata ba. Saboda mataki na biyu ya zo mata da ƙura sosai da sosai, wanda ƙurar ta hana kusan komi ya tafi. To mataki na uku shine wanda wannan tsangayar aikin likitanci ya kamata ta shigo. To ni kuma ni ga maimakon a ce an dakata, to a al'ummanmu jihar Zamfara, Sokoto, Kebbi da Katsina, to mun yi son sashen tsangayar likitanci da sashen famasi. Sashen haɗa magunguna Sokoto na yi, ABU na yi. Amma likitoci fa guda nawa a gare mu? Zamfara yanzu in nace a lissafa man likita nawa a gare mu?
Ƙirgaggu ne.
Ƙidayayyu ne. Nursing yanzu in nace maka a ƙidanya, yanzu in ni kiɗa ƙararrawa nace ina neman masu BSc nursing a Zamfara State kawai, guda nawa zan samu? Sai na haɗa da Sokoto, sai na lalabo Katsina, sai na duk da haka nan ma kila in samu BSc, BSc ko kuma MSc, daɗa bare a yi magana PhD nursing.
A wannan
babu. To sai na ga cewa to wannan ƙudurin nawa yanzu tun da wagga phase ɗin ce, to in fara shi. Na fara shi, ana nan can sai ga wanga ƙudurin ya zo na kafa doka teaching hospital. To shi wannan ƙuduri, wani sanata namu wanda ya jajirce kan wannan neman abun, shi ne ke ta tura abun ta ko halin yaya ya ga cewa shi ma nashi ƙuduri ya. Mu in nashi ƙuduri ya ci, mu kuma sai mu aza bisa ga wannan, mu kuma sai mu yi ta taya. Saboda haka yanzu muna da haɗaka da shi.
Shi sanata.
Shi sanata. Na cewa za mu taimaka ƙarhe da ƙarhe mu ga cewa an assasa wannan abu. To muna godiya, shi sanata ya yi abun da ya kamata. An zo bill ɗin nan ma an yi passing ne, amma akwai ƙura baya.
To.
Saboda akwai bill ɗin ita jami'a ita ma, wanda har yanzu ba a yi.
Na kahuwa ita jami'a.
Na kahuwa ita jami'a.
Wanda shi ya kamata a ce
Shi ya kamata a ce an fara yi. Amma ni ko da na zo na isko wannan rigima kuma ni ban ma 'yan ASUU, ƙungiyar malamai sun zo sun dame ni kaza kaza, ni ce kai, ni babu ruwana, ko a yi dokar ga ko ga a yi dokar ga, duka ɗaya ne. Saboda gwamnati dai ita ta yi jami'ar ga. Hakkinta ne ita ta yi mata doka, ba ni ba. Ni cewa ɗaya an kai in zo in yi jagoranci. Bisa ga jagoranci kuma zan yi abin da ya kamata ni kuma don a yi. Amma ba ni in ta in ta wahala ba. In ni koma wurin harkar doka, to sai in bar Ɓangarorin jami'a.
wasu ɓangarora.
To ni harkar rayuwar jami'a shi a abun nan. Don abun da na assasa ma kaina, A Zamfara kai a ko'ina ma, duk wanda ba zai taimaka mun ba kan jami'an nan ta rayu, duk yadda nake da shi na rabu da shi. Saboda jami'an nan ita a cikin zuciyata. Sannan dukkansu waɗanda duk a wurin nan, jami'an nan ita ce rayuwarmu. Inda yau jihar Zamfara ta san abin da ya kamata ga harkar ilimi, to da za a ce yau duk abin da za mu jami'an nan sai mun haɗa ƙarhe da ƙarhe don ɗaya jami'an nan ta rayu. Saboda mi? Saboda duka al'ummarmu na Zamfara yanzu sun kasance ba su iya zuwa ko ina in ba jami'an nan ba.
Kamar yadda ka ce, ita ɗaya ce jami'ar rayayya dai.
Rayayya. Sannan mutanenmu ba su iya zuwa ko ina. Nan Sakkwato in ka ba mutum admission, ɗan Zamfara ne, bai zuwa.
Ta mai nisa.
Ba ta mai nisa ba, lalurorin yawa gare su. 'Yan Zamfara suna cikin wani hali na sai an taimaka musu game da harkar ilimi. So idan mun ka bari wagga jami'a ba ta rayu ba, to mun ma kanmu illa. To shi ne sa ni kuma ni ɗaukan ma rayuwata. Lalle rayuwar jami'an nan shine rayuwata. Amma idan ni don ka tsaye da ni baya ne, to wallahi sai A'a, ba zan lamunta ba, sai in bakka in wucewa ta, kuma za ka ga ana rayuwa, kuma jami'ar za ta yi rayuwar.
ba za ka lamunta. Insha Allah.
Za ta yi rayuwar da yadda Allah. Muna nan muna yi duk yadda muke, muna nan muna yin ta.
To Allah ya taimaka.
Amin.
Masu kallon mu, kada dai ku shafa, kuna tare da shirin Me Muke Ciki na tashar NTA Gusau, inda a wannan makon shirin ke karɓar bakuncin mai girma mataimakin shugaban jami'ar tarayya da ke Gusau, wato Farfesa Mu'azu Abubakar Gusau. Kun dai ji kawo yanzu yadda muka yi shimfiɗa irin yadda Farfesa ya samu wannan jami'a. Faɗi tashin da yanzu haka yake a kai na ganin al'amura sun daidaita da ma ƙudurorin da yake da su game da wannan jami'a don tabbatar da ganin ta rayu, ta cimma matsayar da ake fata. Muna kuma fatar Allah ya cika wannan guri. A nan gaba kaɗan za mu buɗe layi don ba ku damar bugo waya ku yi tambaya ko ba da taku gudunmawa kan wannan batu da muke tattaunawa a kai. Sai dai a yi haƙuri, a yau lambar da muka saba amfani da ita ta samu matsala. Wata lambar ce za mu bayar. 08065717901 ita ce lambar da za a kira don a same mu. Ga ta nan a kan akwatunan talabijin ɗinku. Prof, duk da ka ɗan yi tsokaci game da yadda al'ummar jihar nan ke kallon wannan jami'a, ban sani ba, kamar yadda ka ce wannan jami'a ita ce jami'a tilo rayayya, kuma waɗanda suka yi faɗi tashi ganin ta kafu sun yi ta ne musamman don al'ummar jihar Zamfara su ci gajiyarta. Me za ka ce game da kamun ludayin da ka gani kawo yanzu na cin gajiyar jami'ar da al'ummar jihar Zamfara ke yi?
To, ta hanyar harkar karatu, ɗalibai suna samun gurabe na karatu ta hanyar karatu. Amma ta wasu ɓangarora kuma, jami'a sai ta kafu ne, domin ita jami'a wata duniya ce tata ta kanta. To idan ta kafu ne shine al'umma za su ci gajiyarta. Yanzu misali, Sabon Gida. Mutanen Sabon Gida, ba don da Allah ya ba mu su shugabannin ba, hakiman da waɗanda annan suna ɗan fahimtar cewa a'a, ai jami'a tana da muhimmanci. Mutanen Sabon Gida kawai abin da sun ka ɗauka jami'a maƙiyarsu ce.
To.
An zo an anshe musu gonaki.
Gonaki.
An zo an abun ga, gwamnati ta ƙi biyan Diya na cewa ga mu nan ana ta gine-gine, ana ƙara tattare muna wurin da jami'a za ta abun ga.
diya.
So sai su dubi jami'an nan
a matsayin abokiyar gaba.
Abokiyar gaba. To ba shi ba, za su ɗauka su kuma 'yan Zamfara gaba ɗai, kowane ɗan Zamfara da ka sani shi buƙata tai ya zo jami'ar Zamfara ya aiki, jami'ar Federal University ya zo ya aiki.
A ba shi aiki.
A ba shi aiki.
Wanda kuma ba zai yi ba.
Ko duk ɗan Zamfara da ka sani a ba shi aiki. Ko kuma su masu aikin kwangila a ba su. Amma mu 'Yan Zamfara me mun kai ma jami'a?
Yawwa, wace gudunmawa muka bayar ga rayuwarta?
Wace gudunmawa mun kai? Ina baka su ga hannu waɗanda na taimaka ma jami'a. Ƙidanyayyu ne, ƙidanyayyu ne. Amma ka tai ka isko wasu wurare, ka isko ka gani, domin idan jami'ar ta kahu, to ba wai Sabon Gida ba, jihar gaba ɗaya za ta bunƙasa ne. Yau ka duba Zaria. An yi Zaria ga lokacin ba a san komi ba sai ABU. Kuma duk wanda ya taso cikin ABU yake. Zaria gaba ɗayanta. Idan mun ka taimaka jami'ar ta rayu, to za mu ci waje. Amma yanzu ba a kai wannan lokaci ba. Sai kowa ya zo ya taimaka. Ita dai gwamnati sai ta zo ta dube mu da idon rahama ta taimaka. Ta taimaka wajen diyyan nan na hilayen nan a biya mutanen nan. Don yanzu halin da muke ciki, muna cikin mawuyayin hali. Ko da yaushe ne za ka ji can rigima, wani ya zo sai ya zo ma tsakiyar jami'an mu ya ce shi wanga hilin kaka nai ne ko kuma hili nai ne.
Tun da dai ba a biya shi diyya ba.
Ba a biya shi ba. Ba a biya shi ba. Kuma wannan ya samo sababu ne tun can farko. Sannan in ka lura gaban jami'ar gaba ɗaya shi a ma babban matsalar mu kan titin. Nan ne mutane ke zuwa suna ta gine-gine. Me yasa? Abin da suka tunani yau in gwamnati ta zo ta ce za ta biya, sai ya kasance sun tilasta gwamnati dole ta yi abin da bata tashi ba. To ga doka gwamnati ta ba mu hilin nan. Iyaka dai kai ka jira radda diya aka tashi biyan diya a biya ka. Amma aza wani abu da ka kai, tunda muna da certificate, ya saba ma doka.
Ya saba ma doka,
To amma za ka ga abun wani bi har daga mutane daga lands za a zo a ce ai wannan baya cikin jami'a. Wanda mun riga mun sani kowa ya kamata ya ba da nashi taimako don jami'an nan ta rayu. Idan mun ka haƙuri za mu ci ribar jami'a.
Masha Allah.
Amma su ɗalibai, ina faɗa ma, na ba shigowa ta duk wani ɗan Zamfara da ya cancanta
a bashi gurbin karatu.
Gurbin karatu, to an bashi. Sai dai ya kasa biya.
Na kuɗin registration?
Kuɗin registration.
To, yawa gare su kenan.
'Yan Zamfara su nan dama nan sun ka ci rani game da wannan. Sannan Katsina a bata nata kwata, Sokoto a bata nata kwata. Gwargwado dai muna da abin nan across kowane jiha.
Kamar dai da tsarin doka Na'am.
Duk, kamar yadda tsarin doka ya ba. Amma dama dai 'yan Zamfara su suka yi, don in an ka zo mun ka gama, za mu ce to saura ga su nan ba mu same su ba, sai mu cika da 'yan Zamfara. Abin da muka yi kenan.
Masha Allah. Ka yi magana cewa gina wannan jami'a da raya ta haƙƙi ne na kowa da kowa, sai an haɗa ƙarfi da ƙarfi. Bari mu fara da ita gwamnatin jiha.
Ƙwarai.
Baya ga batun biyan diyya, wace rawa ya kamata takamaimai gwamnatin jihar Zamfara ta taka ga raya wannan jami'a?
To, ita gwamnati, gwamnati ƙarfi gare ta. Tana iya taka kowace rawa. Kuma na sani kamar yadda na ce maka wasu sun taka, amma gwamnatin jihar Zamfara tana da rawar da za taka. Yanzu bari in baka misali, na isko wani gini wanda an ka ce jihar Zamfara ka yi ne. Ni dai tun da ni isko ginin nan, yadda ni isko shi yanzu har yanzu haka nan yake.
Ba ƙari.
Ba ƙari.
Ba rage.
A'a, akwai ma rage don ana zuwa ana muna sace-sace. Ya kai wani level na cewa ya kamata a ce a ƙara shi mu samu muna amfani da shi. To gwamnati tana iya muna. Amma babban taimako da muke nema a halin yanzu bai hi duk a zo a biya mutane diyya, ya kasance hilin nan kila ma mu samu gwamnati ta killace muna ko da da gaban mu kasance wurin nan ya zama namu. To idan gwamnati za ta yi muna wannan, ta taimaka. Tana iya kuma ta yi fiye da wannan.
Amma dai wannan yanzu
Amma dai wannan yanzu shi muka fi buƙata. Ko kuma yanzu na ce zan fara tsangayar likitoci. A ce gwamnati yanzu ta zo ta ce to gwada muna wurin da za a yi maka tsangaya don ban da ginin. Amma ni shine ƙudurina. Sannan in an kai suwa za su ci gajiya?
Jihar Zamfara.
Jihar Zamfara.
Jihar Zamfara.
Ƙwarai.
Teaching hospital ɗin ga cikin jihar Zamfara take.
Ƙwarai.
Ba za mu ɗauke ta ne mu kai ta Kebbi ba ko kuma Zuru.
Ko Katsina.
To, amma 'yan Zamfara su za su amfana.
Na'am.
To yau a ce gwamnati ta zo za ta yi man tsangayar
koyon likitanci.
Koyon likitanci. Ai in haɗa maka sai ni zan fara tsalle.
Saboda murna.
Eh, saboda murna.
Na'am.
Saboda ban da ita, taimako ne.
Ƙwarai.
Ko kuma yanzu bari in baka misali. Kashi 95 na ɗalibai na duk suna abin da muke cewa off campus.
Wajen harabar jami'a.
Wajen jami'a. Ba wurin da suke kwana.
Ba accommodation, na'am.
Ba wurin da suke kwana. Sai gwamnati ta zo ta ce yau za ta yi man hostel nan take a gama shi zuwa wata 6. Ko kuma in ba ta iya yi man wannan, gwamnati ta ce za ta ba ni buses ɗin nan manya.
Na jigilar ɗalibai.
Na jigilar ɗalibai. Ina da ɗalibi 8,000. Ɗalibi 8,000.
Na'am.
Duk radda zan hita bakin titi, rayuwa ta ɓace take saboda ɗai layin da yaran nan ka yi.
Wajen shiga mota.
Wajen shiga mota za su hitowa. Mun sani ga insecurity, ga menene ga.
Ƙwarai, ga
So duk ko da yaushe wani bi ba zan hito ba sai ƙarfe 6 in gansu suna goriyo a shiga mota a dawo cikin gari.
Ranka na ɓaci ka ga haka.
Kaga gwamnati tana iya taimakawa na wannan. So gwamnati akwai fannoni da yawa, kuma ban ce gwamnatin jihar Zamfara ba ta taimaka ba. Kan da in zo gwamnatin jihar Zamfara ta taimaka, kuma ko zuwa na wannan ta taimaka, ba ta ƙara, ta ƙara, ta daɓa, ta daɓa da yawa.
Bayan ta zo ɗin Na'am. Saboda taimakon buƙaci ake da shi.
Buƙaci ake da shi. Eh.
Ta ɓangarora daban-daban.
Ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
To idan ta yi wannan, to gaskiya jami'ar za ta rayu, kuma shi na sa wasu sun ka rayu. Tunda duk wata jami'a, duk cikin jami'o'in da an kai guda 11, Zamfara da wace ce ake cewa, mu biyu dai ne ake cewa mu a baya.
Masha Allah. Wannan yana ɗaya daga cikin tambayoyin da na so in yi maka, na ya za ka kwatanta warin ita wannan jami'a ta Gusau, jami'o'in da aka
To na riga na baka ansa ai.
Ƙwarai da gaske.
Maganar gaskiya,
Na'am. Duk da ana ganin ƙila da dama daga cikinsu ba su fara a mazauninsu na dindindin ba.
Eh, duk da ba su fara a mafarinsu na dindindin ba.
Ita ko ta fara mazaunin dindindin.
Yanzu in ka tai Birnin Kebbi.
Salamu alaikum, wa ke magana? Wa ke magana? Hello? Muna ba masu kallon mu haƙuri, layin da muka saba amfani da shi yau ya samu tangarɗa, wannan kuma ga dukkan alamu akwai matsala ta sadarwa. Hello, wa ke magana? To. Hello, muna jin ki, wa ke magana? Muna ji. Masu son su kira, kamar da muke faɗa koyaushe, su yi nesa da akwatin talabijin ɗinsu ko su rage ƙarar talabijin ɗin, wannan shi zai ba mu dama mu ji su. Na'am, mai girma Na'am.
Yanzu idan ka je Birnin Kebbi, Federal University, za ka aza ai Birnin Kebbi ta ba Federal University Gusau shekara 5 ko 10.
Ratar da tsakaninsu, na'am.
Ƙwarai, in ka tai Dutsin-Ma, za ka ga kusan haka nan. In ka je Gashuwa, kusan haka nan.
Ta Yobe kenan.
Saboda me? Saboda sun samu taimako. Taimako da 'yan gida.
An haɗa ƙarfi da ƙarfi.
An haɗa ƙwarai da gaske. An haɗa, an taimaka masu. Amma mu nan ba mu samu wannan. Nan mutane ƙalilan ne, kuma kamar yadda na faɗa ma, ina iya faɗa ma sunayensu. Su ɗaya ne sun ka taimaka mana.
To ai yana da kyau a faɗi, ba laifi ba ne. Ƙwarai.
Kaga kamar hanyar
shiga cikin jami'a.
shiga cikin Jami'an nan. Dauda Lawal shi, Honorable Dauda Lawal shi yayi wannan hanya.
Na'am.
In ka duba motocin da muke amfani da su, gwamnatin jiha ita ta ba da guda. General Ali Gusau shi ya ba da guda biyu. To, in ka taƙaita bakin nan, sai ka gani. To, daga gwamnatin jiha wurin taimako, saboda gwamnatin jiha ita ta ba da hili, ita ta ba da waɗannan azuzuwan da anka ce za a yi da su. To, daga General sai Dauda.
Akwai masallacin Juma'a da da Bashir
Masallacin Juma'a Honorable Minister ya yi.
Ƙwarai.
Lalle, na manta da wannan.
Kuma gate ko? Duk da ƙila ba a kammala ba.
A'a, gate, to. Gate nashi ne koko na Dauda?
To.
Waɗanga dai a taƙaice in ka cire jiha, Sai mutum ukun ga.
Na'am. Wanda kuma muna da ire-iren su da yawa.
Kaga ya kamata a ce mutane su zo su taimaka.
da ya kamata a ce
Jami'ar ga tasu ce, 'yan Zamfara za su yi amfani da ita. Ba kowa zai yi, duk wani takama tafi ka ɗauko wani daga wani wuri ya zo, ko da ya zo ɗan Zamfara shi zai amfani. Yau ko mai ruwa ka zuwa yana sai da ruwa a cikin wurin nan, suwa na yi amfani?
Al'ummar jihar Zamfara.
Al'ummar jihar Zamfara.
Kwarai da gaske.
To muna neman taimako ƙwarai da gaske.
To wannan kira yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Muna fatar kuma waɗanda aka yi domin su sun ji, za su gaggauta yin abin da ya kamata.
To akwai Honorable Nasiha, shi ma ya kawo muna
mataimakin gwamna na
MDG ya kawo muna abun nan, clinic.
Asibiti, ɗakin shan magani.
Eh.
Masha Allah.
Akwai shi kuma His Excellency wanda ya kawo muna wireless cloud. So yana nan. Kuma wannan wireless cloud ɗin mun yi amfani da shi ƙwarai da gaske wurin neman abun nan namu da mun ka zo na library, ya taimaka
mana. Wa alaikum salam, wa ke magana? Wa ke magana? Wa alaikum salam. Kai ne wa? To me gudunmuwarka ko tambaya? To madalla, mun gode Malam Sufiyanu. Muna ƙara ba da haƙuri ga masu kallon mu, yau an ɗan samu tangarɗa ɓangaren na'urar sadarwa, musamman saboda ba mu samu amfani da layin da muka saba amfani da shi ba. Mai girma VC, bari mu koma ɓangaren alaƙarka da ma'aikata, tun daga masu koyarwa da waɗanda ka mara masu baya. Ya wannan alaƙa taka take da su wannan shekara ɗaya da ka yi cur a jagorancin wannan jami'a?
To, ni alaƙa ta zan ce kyakkyawa, muna da kyakkyawar fahimtar juna. Kamar yadda ni ce ma, na zo da abin da nake so in assasa, tahiya ce ta ko dai mutum ya yadda a yi ta tare da shi ko kuma ya tsaya baya. Saboda haka kuma gwargwado kamar yadda na ce ma, in dai aka aza mutum aka ce to taho a yi, ya kasance zai ba da nashi gwargwadon yadda ya kamata, to shi kenan sai mu yi ta tafiya. Na isko mutane wasu ba su son yin aiki, na isko mutane ba su ma zuwa aiki. Akwai waɗanda ko zuwa aiki bai. Na saba in na zo in rufe gate, in ce kar wanda ya shiga.
Duk wanda zo makare.
Eh, ya makare, eh, to amma dai maganar gaskiya wurin yana buƙatar, saboda kamar yadda na ce ma, jami'a ba ta girma ba. Rashin girmanta kuma rashi ne saboda manya-manyan ma'aikatan da ya kamata su shigo su taimaka a ba ƙanana Horon da ya kamata don jami'ar ta yi aiki yadda ya kamata babu su.
horon da ya kamata.
Ko sashen fannin registry, me kuke ce ma registry?
Magatakarda ko
Administration. Mulki, sashen mulki. Za ka isko banda registrar waɗanda annan wasunsu ba su san, ba su kai matsayin da za su ɗauki saura ba. So amma in ka ce yanzu ka ba mutum aiki ya zo Zamfara, bai zuwa. Na gaya ma farfesoshi, reader, senior lecturer, duk wannan senior cadre ba su zuwa. Amma dai ni gwargwado duk wanda ya ce zai zo ya taimaka mu tahi, to muna tare. Amma in ka ce ba kai, to zan nuna maka magana gaskiya tahiyar ga ba irin wagga na kai ba. So aje ka gehe za mu yi, kuma tahiyar nan mu dole sai mun yi ta.
Masha Allah. Idan aka ce Farfesa Mu'azu, an san ba a matakin ƙasa ba, har ƙasashen waje kana da wato alaƙa da wasu jami'o'i, wanda kuma ci gaban jami'a bai yiwuwa ga gudunmawar 'yan gida kawai. Akwai buƙata a ce an faɗaɗa ciki da wajen ƙasa. A wannan ɓangare, wani ƙuduri kake da shi kuma me ka yi?
To, kana maganar linkages kenan. A halin yanzu linkages yana da wuya a Zamfara saboda insecurity. Amma dai ta hanyar sadarwa muna da alaƙa da wasu jami'o'i.
Nan cikin gida da wajen. Amma ita jami'a abin da maƙadurinta wurin irin wannan linkages, to shine wani ya taso daga wani wuri ya zo awa 5 da zai baku ya maku wani abu, to yana da muhimmanci. Ba wai ka gan shi ga talabijin ba ko ka gan shi ga Zoom ya kaza ba. A'a. To wannan alaƙa ko kuma wurin sashe na bincike, research, ya kasance akwai alaƙa. To muna dai da ita amma ba sosai ba. Abin da na isko akwai fanni na shi wannan harkar bincike da kuma innovation, menene, ƙirƙiro, Ƙirƙire-ƙirƙire.
Ƙirƙire-ƙirƙire.
To akwai su, su ne wanda ke da hurumin zai kasancewa an samu abun nan hulɗa tsakanin jami'a da jami'a ko kuma tsakanin wata department da wata department a wani wuri. To gwargwado mun waɗanda mun ka assasa, mun assasa, amma dai ba su da yawa. Sannan kuma ko da ni zo waɗannan abubuwan babu su, banda dai wannan fannin na mai kula da sashen bincike-bincike. Shi ɗaya ne muke da wannan Directorate of Research. Amma dai wannan sai dole yana daga cikin abun da maybe za mu ƙara mu gani ya za a yi. Amma kamar yadda na ce ma, jami'a ta Federal University Gusau, hatta da 'yan Zamfara ba su son zuwa ta.
Wannan ƙalubale na rashin zuwa jami'a, musamman manya da ake da matuƙar buƙatuwa da su, ya kake gani ya kamata a ɓullo ma wannan ƙalubale? Tunda jami'a ba za ta ci gaba ba, wannan ƙalubale babu shakka sai an ga bayan shi.
To, ci gaba ne ko kuma ta hanyar da za a bi, wanda ita gwamnati tana da nata. In baka misali, yanzu tun shekara ta 2020 gwamnati ta hana ɗaukan ma'aikata, har dai malamai. Kaga wannan ci baya ne. Domin ita jami'a abin da a ita yau kana iya cewa na ban ma aikin nan, sannan ɗalibai suna nan ƙasa, to sai in yi yaya da shi? Dole nan take sai na nemi wani duk inda Wanda zai maye gurbin duk inda yake.
wanda zai maye gurbin.
To gwamnati ta waye gari kawai sai ta ce ba a sake ɗaukan ma'aikata, kuma including jami'o'i. To wannan ci baya ne, babban ci baya. Sannan ban da shi, ya za a yi a ci gaba? To ci gaba sai mun samu taimako. Menene taimakon da muke buƙata? Yanzu ina son gidajen ma'aikata. Ba ni da gidajen ma'aikata.
Wanda za ka
Kai, hatta da ni haya ne, hatta da ni jami'a. To gidan vice chancellor haya ta akai.
To, ba na jami'a ba, mallakar jami'a ba.
To Allah ya sa ɗan gari nake, ina da inda nake Raɓe. To yanzu zan tai in tai wani gari, tahe yanzu in tai Lagos, in ga wani ina so ne kamar mi.
Kana so ya baro can ya dawo.
Eh, ina son ya tahi ko da shekara guda zai zo ya yi man. Ina zan sa shi? Ba mu da wurin da za mu sa shi. To wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubale. Sannan ta wannan ce ake samun mutum, saboda bai yiwuwa kai ko Sokoto mutum yake, yana da gida ne can, yara ne na shiga makaranta can, suna rayuwarsu yadda suka so. In ce in ɗauko shi cikin garin Gusau in kawo shi, ba ni da gidan da zan ba shi. Yara ne ba makarantar ƙwarai da za su shiga.
Akwai aiki. Bare a ce Lagos yake.
Bare a ce Lagos yake. So yana ɗaya daga cikin, so waɗannan kuma ma'aikatan, kamar yadda na ce ma, abin da ɗaya muke yi shine za mu ɗauko wanda zai zo ya muna shekara guda. Don in ya san shekara guda ce zai yi, ya san cewa ba daɗewa zai yi ba, komawa wuri ne zai yi. Ko kuma abin da muke ce ma visiting.
Masu zuwa.
Eh, suna komowa.
Ƙwarai, suna komowa. To ɓangaren ƙarfafa ma su ƙananan, ƙila su je su yi karatu mai zurfi na gaba.
To lalle ƙwarai da gaske.
Shi me aka yi?
Gwargwado shi wannan muna da shi da yawa, mutane da yawa ƙananan suna nan suna karatu. Mafi yawancinsu Karatun shine mafita gare su.
Na'am.
Su tai su yo karatu, don na san ko da na zo yanzu na isko mutane sun taru da yawa suna neman su tai karatun nan. To mun rubuta ma hukuma TETFund, wanda yake ita ce ya kamata ta bamu, kuma ina ganin in Allah ya so ba da daɗewa ba duk waɗannan duk za a ba su su yi ta tafiya. Wasu ma na san sun riga sun fara. So wannan ita ce hanya kuma wadda za mu ƙarfafa mu na gida.
Masha Allah. Duk da ana nuna man lokaci yayi, a gurguje wannan matsala zan so mu rufe da ita. Matsalar nan ta yawan yajin aiki wadda yanzu haka cikin ta ake ta malaman jami'o'i. Wannan dai tsari kana cikin shi tun kana ƙarami har Allah ya sami ka ƙware a abun nan za a ce maleji, kana shugaban jami'a. Shin wannan matsala ta yawan yajin aikin malaman jami'o'i a Najeriya, ya kake kallon ya kamata a bullo mata, irin naƙasun da take kawowa ga ɓangaren ilimi a ƙasar nan?
To, ni dai na yi zama cikin ASUU kuma na san ASUU.
Na'am.
Ci gaban jami'a, ASUU tana ɗaya daga ciki. Duk wasu gine-gine da kake gani an same su ne ta gwagwarmaya na ASUU. Ita kuma gwamnati abin da ya kamata ta yi, ta yi abin da ya kamata. Ba ya yiwuwa ka zo ka yi alkawali da mutane, ka saɓa alkawalin nan. A tai gobe a dawo jibi, a tai gobe a dawo jibi, ba inda za a ci gaba. Sannan ita harkar ilimi ko ba ka so ya kamata ka yi aƙalla abin da ya kamata. Ba a ce ka cika ba, ka dai yi aƙalla abin da ya kamata. In gwamnati ta yi aƙalla abin da ya kamata, to
sauran sai a jira wani lokaci.
sauran Sai a jira. Amma za a zo a yi abin da kaman illusion ne ko palliative.
A ɗan yayyafa ma abun.
Eh, a yayyafa ma abun ruwa, hitinar ta mutu. Ba inda za ya kai mu. A tsaya a dubi abun nan, A yi abin da ya kamata a wuce wurin nan.
a yi abin da ya kamata. Masha Allah.
Yaudarar juna da ake yi duk ita ta kai mu cikin wannan hali da muke na harkar ilimi.
Kuma in ba ita aka bari ba.
Da zaran ba a bari ba, bai yiwuwa a ce yau shekara 13 malamin makaranta as professor salarin shi bakin haka nan yake.
Ba ƙari.
Ba ƙari shekara 13. Ya kamata gwamnati ta duba maganan nan, gaskiya ce. Zan so yau in ce ina bugun gaba, malamina yana jin ƙarhi na zaki cewa abin da ake bashi ya ishe shi, zai je aji ya yi abin da ya kamata.
Bai da wata matsala gwargwado.
Bai da wata matsala. Na ɗauke mai lalura, na kaza kaza. Amma abubuwan nan ba haka suke ba.
To muna fatar Allah ya sa waɗanda wannan nauyi ya rataya a wuyansu su yi abin da ya kamata.
Amin, amin.
Masha Allah. To masu kallon mu, tilas a nan za mu dakata da wannan tattaunawa mai matuƙar muhimmanci da muka kwashe kusan sa'a ɗaya muna yi da mai girma mataimakin shugaban jami'ar tarayya da ke Gusau, Farfesa Mu'azu Abubakar Gusau. VC, muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan dama da aka samu aka shigo cikin wannan shiri.
To.
Muna fatar Allah ya nuna mana ka shekara 2 mu ƙara gayyato ka mu ji irin nasarorin da aka ƙara samu. Masha Allah.
To.
Sai kuma 'yan rakiyar shi Farfesa akwai wato Principal Assistant Registrar a ofishin shi, Hajiya Mrs. Nafisa Barau Suleiman ne. Sai kuma shi jami'in yaɗa labarai, Malam Umar Usman. Muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan rakiya da aka yi ma mai girma VC. A madadin ɗaukacin abokan aiki, Jamil Ibrahim Gusau ke ce da ku assalamu alaikum, mu haɗu a wani makon.
Idan ana da raye da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta shehu ta nana. Wa za ya mai da